A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi wa tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri Tafarkin Gaskiya wanda ni Adam Umar Yakasai nake gabatarwa. A yau za mu tattauna akan Alƙur'ani, a babban kundi kenan. A Ƙur'ani ma'anarsa a yaren Larabci in an ce Alƙur'an, malamai sun ce yana nufin karatu, alƙira'a. Ƙira'a ya ƙaru'u Ƙur'an. Shi ne can Ubangiji yana faɗa cewa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu. Haƙiƙa tattara shi da karanta shi na gare mu. Saboda haka a yaren Larabci kenan kalmar Alƙur'ani. A wajen malamai istilahan, malaman shari'a sun ce idan an ce Ƙur'ani shi ne littafin da aka saukar wanda yake mai gajiyarwa, wanda aka saukar da shi ga cikamakin annabawa, shugabanmu Annabi Muhammad, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Wanda ya tattare daga farkon suratul Fatiha zuwa ƙarshen suratul Nas, kuma wanda ake bauta da sababin karanta shi, wanda aka same shi bittawatir a jere. Wannan shi ne ma'anarsa a wajen malaman shari'a. In mun ɗauki kalmar farko al-mu'jizu, Ƙur'ani mai gajiyarwa, eh yana gajiyarwa, saboda shi kansa Ƙur'ani malamai sun faɗa mu'jiza ce. Shi ne mafi girman ma mu'jizar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malamai suka faɗa ma'aiki yana da mu'jizozi da yawa wanda ba za su lissafu ba. To amma mafi girman mu'jizarsa shi ne Alƙur'ani. Kuma Ƙur'anin nan ayoyin da ya zo da su 6,000 da wani abu, malamai sun ce duk aya ɗaya a matsayin mu'jiza take. To ka ga ashe a cikin Alƙur'ani shi kaɗai akwai mu'jiza fiye da 6,000. Saboda ai Ubangiji ya yi gasa da su Yahudawa da kafirai, an ce musu fa'atu bi ashari suwarin mislihi muftarayat. Ka ce ku zo da sura 10 a ciki mabambanta, suka kasa. Ubangiji ya ƙara ce masu fa'atu bi suratin min mislihi, tunda ba ku iya 10 ba ku zo da sura guda ɗaya misalinsa, suka kasa. Da suka kasa Ubangiji ya ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, idan ba ku iya ba to wallahi ba za ku taɓa iyawa ba. Fattaqun nar allati waquduha an-nas, ya ce ku guji wuta. A wata ayar Ubangiji ya ce ƙul, ka gaya musu, la in ijtama'atil insu wal jin ala an ya'tu bi misli hadzal qur'an la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'din zahiran. Ka gaya musu wallahi ko da mutum da aljan za su haɗu a kan su zo da misalin wannan Alƙur'ani, ba za su taɓa zuwa da misalinsa ba, ko da sashinsu za su dinga taimakawa sashi. Saboda ai ba magana ba ce ƙarama. Ubangiji maɗaukakin sarki da kansa ya faɗi abu, ai wani bai isa ya zo da misalinsa ba. Saboda haka mai gajiyarwa ne. Ai an yi da Musailama, Musailamatul Kazzab, wanda ma'aiki ne Musailama sunansa, ma'aiki ya sa mai Musailamatul Kazzab. Saboda da ya zo da zai turo wa ma'aiki wasiƙa sai ya rubuto ya ce min Musailamatu, daga Musailama ila Muhammadin. Saboda haka da aka gaya ma'aiki, ma'aiki ya ce a goge a rubuta min Muhammadin Rasulullahi ila Musailamatul Kazzab. Shi da ya tashi a sun cewa ya min Musailamatul Rasulullahi ila Muhammadin. Ya ce fa innal arba nisfu hali wa nisfu halaka. Yake gaya ma'aiki hakika ƙasa rabi tawa ce rabi taka ce. Ma'aiki ya ce a goge, ya gaya Sayyidina Ali a rubuta min Muhammadin Rasulullahi ila Musailamatul Kazzab, zuwa Musailama maƙaryaci. Ma'aiki ya ce fa innal arba kulla halin lahi, Haƙiƙa ƙasa baki ɗayanta ta Ubangiji ce. To saboda haka Musailama da ya ji sai ya ce ai shi zai Ƙur'ani ma da kansa, ya zo ya tara mutane suka ce to muna jin ka, tunda Larabawa masu fikira ne, duk annabi idan Ubangiji zai saukar mai da littafi yana duba menene abin da al'ummar lokacin suka ƙware a kansa, sai a saukar da shi, sai a saukar mai da mu'ujiza ko littafi gwargwadon wannan mu'ujizarsa. Ai lokacin Annabi Musa abin da aka fi ƙwarewa da shi tsafi, sai aka ba Annabi Musa sanda yake juya ta duk inda ya ga dama. Lokacin Annabi Isa abin da aka fi ƙwarewa da shi shine likitanci, sai zama likitancin Annabi Isa yana warkar da makaho wanda ba tsagar ido ba, yana warkar da kuturu da mai baras, sai ya zama da izinin Ubangiji ma Annabi Isa yana tashin matacce. To saboda haka ma'aiki da aka zo luga balaga suke ji da shi Laraba, sai aka saukar da Alƙur'ani. Shi sa da yawa in ya zo za mu ji yake zuwa wani lokaci da salon waƙa. Iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Haka haka. Musailama sai ya tara sai ce zan karanta muku Ƙur'ani wanda na haɗa. Suka ce karanta. Sai ce wai alfil wa ma adraka mal fil lahu zambun dawil wa kursumin dawil. Sai suka sheƙe da dariya. A ai mu mu taɓa jin irin wannan shashanci naka ba. Ai duk inda Ubangiji ka ji ya ce wa ma adraka, to kafin lokacin ba a san meye ba. Ai da Ubangiji ya ce alƙari'a, duk wanda zaka tambaya a Laraba ba wanda ya san meye alƙari'a. A sai Ubangiji ya ce wa ma adraka mal qari'a, sai ce yawma yakunun nas kal farashil mabsus. Suka ce kai wannan bai kama da Alƙur'ani ba. Sai zama in suna so su ci dariya ma sai su taru su ce Musailama zo kai mana Ƙur'aninka. Saboda haka wannan shine Alƙur'ani wanda aka saukar da shi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya tattare duk wani abu da yake cikinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tafarki na gaskiya, hanya ce ta gaskiya, addini na shirya. Tafarki na gaskiya, hanya ce ta shirya.